Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ci gaba da bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen juyayi. Izuwa yanzu abin da muka tattauna a kansa shine, wato idan za mu yi wannan juyayin, waɗanne matakai ya kamata mu bi. Idan wannan ba zai yiwu ba mu yi wancan, in wannan ba zai yiwu ba mu yi wancan. To, mun yi magana akan asalin shi yin juyayin. Akwai tambayoyi, shin a yi juyayin, a shirya program na juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, menene hukuncin haka? Shin wajibi ne sai an zo an shirya juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ko kuma ba wajibi ba ne? To wannan mas'ala ɗin tana da muhimmanci domin fahimtar ta za mu gane cewa to mu wace wazifa ce take a kanmu. Tunda an magana cewa in ba za ka iya wancan ba ka yi wannan, in ba za ka iya wannan ba ka yi wancan. To shin asalin a yi juyayin, a tuna da al'amarin juyayi na Imamu Husaini bishakilin khas da kuma ma sauran imamai, menene matsayinsa? Shin wajibi ne ko kuma ba wajibi ba ne? To a nan za mu ga fatawar da malamai suka yi magana. Abinda malamai suke cewa shine kamar yadda za mu ga, bari mu ɗauko fatawa ta Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alai. Za mu ga, za mu ji a nan, za mu ji tambayar da aka yi wa al-Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alai. Me yake cewa da aka tambaye shi akan al'amarin wato raya ma'atam na Imam Hussein alaihi salatu wassalam? Shine sai yake cewa idan ka kalla cewa raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam to kare wannan makaranta ta Ahlul Baiti ne, kuma kare makaranta ta Ahlul Baiti wajibi ne. Don haka wannan kare makaranta ta Ahlul Baiti tunda wajibi ne, wannan ya nuna kenan raya al'amarin Hussein wajibi ne. Amma wajibi da wace ma'ana? Shine da ma'anar cewa a'a, idan aka wayi gari al'umma ta haɗu duk ta bar shi, to an yi laifi. Wajabci ta wannan fuska kenan. Amma idan muka komo cewa a'a, al'umma ba ta bar shi ba, idan a nan ba a yi ba, a can ana yi, in a can ba a yi ba, a nan ana yi, in a can da can ba a yi ba, a can ana yi. Wato in wane bai ba, wane yana yi, in waɗannan ba su yi ba, waɗancan suna yi. To da wannan ma'ana ɗin cewa ai ba a taru gaba ɗaya an bar abin an tozarta shi ba. To wannan shine abin da ake nufi, ma'ana wajabci ɗin shine na cewa a'a, dole ne ya zamana akwai wani an samu wasu sun yi koda wasu ba su yi ba. Amma idan wasu suka riga suka yi, to shikenan sauran mutane ne kai wane wance ya zama wancan ya zama mustahabbi ne, mu kuma ana so in muka samu dama daidai da irin damar da muka samu sai mu ma mu aikata. Wannan shine abin da yake faɗa ce domin ai al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam al'amari ne wanda yake rayayyen al'amari, kuma al'amari ne na kowane zamani. Domin babu lokacin da ita ƙadiyya al'amarin da ya samu Imam Hussein, babu lokacin da ya zama tsohon abu wanda ba za a tattauna shi ba, domin wani madubi ne na kallon cewa to yanzu ya za ka yi tasarrufi, ya za ka yi rayuwa a irin yadda ka samu kanka. Wannan ɗaya daga cikin al'amari na amsa kenan da Imam Khomeini yake faɗa. A wani gurin ma yana cewa ai tunawa da al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam da kuma Wato ainihin juyayinsa, za ka ga cewa ai wani wato ainihin ginshiƙi ne na kare ita wannan tafiya ta Shi'a, tafiya ta makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Domin da wannan kukan da wannan juyayin mutum yake komawa ya san cewa wane ne yake kan tafarkin Allah da manzan Allah, ya kiyaye alfarmar Ahlul Baiti, kuma wane ne ya fanɗarewa wannan tafarki na Allah da manzan Allah, ya fanɗarewa hanya ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, sakamakon irin zaluncin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To wannan yana tayar da zamirin mutum, ma'ana idan mutum duk irin zuciyar da yake da ita, in dai akwai imani a ciki, to zai iya samun ya nutsu tsaf, ya ga cewa to a wai Husainin nan wane ne shi, me yasa kuma aka yi masa abin da aka yi masa? Wannan duk abubuwa ne da suke tabbatar da cewa raya al'amarin Imam Husaini ba al'amari ne wanda yake ƙarami ba. Ayatollah Uzma shi ma Said Milani akwai abin da yake faɗa, shi ma yana faɗa yana cewa to ai kun ga waɗannan da aka tambaye shi wai wannan hanyoyi da ake a daki ƙirji, ana dukan ƙirji, ana wato tunawa da al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, dole ne a yi ko kuma a'a ba dole ba ne? Sai yake cewa ai shi al'amari na Imam Hussein yana daga cikin daruriyat na mazhaba ta Ahlul Bait, ma'ana makaranta ta Ahlul Bait. Al'amarin juyayi na Imam Hussein alaihi salam tabbatarsa a cikin addini, musamman a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wani abu ne wanda yake sananne daruri wanda babu inkari a cikinsa. Na farko, ba a yadda a ce gaba ɗaya an rabu da shi ba a yi ba. Idan wasu sun yi kuma, to wasu kuma sauran mustahabbi ne mai ƙarfi, ana so su raya wannan al'amari, domin al'amari ne wanda yake yana tafiya da kowace rayuwa da kuma kowane zamani. Shi ma Ayatollah Makarim shi ma daga ciki abin da yake faɗa, yana magana lokacin da aka tambaye shi shi ma akan muhimmancin wannan raya al'amari na Imam Hussein, yake cewa babu kokwanto wannan raya juyaye na Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana daga cikin manya-manyan sha'air na musulunci, cewa kowace rana a yi ƙoƙarin a ga an tsara shi a mafificiyar hanya, ya zama an tsara shi a mafi kyawun hanya. Kowace shekara ya zamanto cewa an tsara shi ta yadda zai zama duk wani abu da zai iya kawo wato mummunar fuska ga matafiya ta Ahlul Baiti a kauce masa. Duk wani abu da zai zama ado da kyawu ga tafiya ta Ahlul Baiti, to sai a lazimce shi a wannan lokaci na juyaye na Imam Hussein da sauran imamai na Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam. Yana cewa da aka tambaye shi cewa to shin wajibi ne kifa'i ko kuma aini, sai ke cewa na'am, wasu malamai sun tafi akan cewa ai wajibi ne kifa'i, saboda menene? Idan wasu suka zo suka aikata shi, to shi kenan sun sauke wasu. Abin da yake haramun shine kada ya zama al'umma ta wofintar da abin, ta bar shi baki ɗaya babu wanda yake yi. Wannan idan muka bibiyi waɗannan maganganu za mu ga cewa lallai malamai da suke magana, akwai wani malami shi ma a nan babu laifi ko da zan yi ishara shi ma ishara da shi, shi ma wannan bawan Allah Sheikh Andalibi, akwai abin da ya ishara a kansa cewa kowa da kuke gani akwai nau'i guda biyu na raya sha'air, na raya al'amari na juyayi da kuma musamman al'amarin da ya shafi Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ya ce cewa nau'i na farko akwai wajib aini, akwai kuma nau'i na biyu kuma wajibi ne na mustahabi. Abin da ake nufi da wajib aini shine ai juyayin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ta wannan janibin kowa ma wajibi sai ya yi juyayin Imam Hussein. Kamar yaya? Ma'ana yanzu ne idan ba wai juyayin Imam Hussein in an ce ya zama wajibi, ba fa ana nufin cewa kowa ɗaya bayan ɗaya sai ya je ya tara mutane ya yi program gagarumi ba. Ana nufin a kan kanka lokacin tunawa da wannan al'amari na shahada ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam, a cikin zuciyarka ma ka ji raɗaɗi, Ka ji zafi, ka yi tunani, ka tausaya zaluncin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, shi kansa haka ɗin ai raya al'amari ne. A cikin zuciyarka ka ji ba ka ji daɗi ba na zaluncin da aka yi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ai shi ma ka raya al'amarin ko da a cikin zuciyarka ne. To irin wannan nau'i ɗin wajibi ne kowa ya yi. Ma'ana duk lokacin da aka ce tunanin juyayi ne na Ahlul Bait, musamman Imam Hussein alaihi salatu wassalam, to ka ji a ranka cewa babu daɗi, ka ji tausayi, ka yi juyayi a cikin ranka wannan, to kowa wajibi ne ya zama ya tsinci kansa a wannan. Wannan nau'i na wajibi kenan. Amma akwai nau'i na kuma wanda yake mustahabbi, shine cewa nau'i na mustahabbi shine duk inda mutum ya samu kansa, in dai zai iya shirya wannan program ɗin, in dai zai iya tsarawa, kama a'a wani lokacin a iya cikin gidansa ne zai da shi da iyalinsa, a'a ko kuma zama a cikin gidan ba za ku iya a tsakar gida ba sai a cikin ɗaki, a cikin ɗakin ba zai yiwu ba, a'a kowa da ishara za a yi wa juna cewa fa juyayin Imam Hussein ne, a'a za ku iya taruwa ne a tsakar gida, kai za ku iya taruwa a ƙofar gida, za ku iya tara mutane a wani wajen. To daidai irin yadda aka samu dama irin wannan, to ana son sa mutane a ringa yin sa daidai irin da damar da aka samu. Amma babban laifi daga ciki shine a ce al'umma gaba ɗaya ta wofintar da wannan al'amari, la samahallah, a ce ai yanzu Ashura ta kama, sai a ce shikenan babu wani wuri a duniyan nan da ake tuna al'amarin Imam Husaini. To aka yi haka kowa ya yi sabo. Amma idan ta kama sai ya zamanto cewa an samu wasu sun riga sun yi wannan al'amari ɗin daidai gwargwadon damar da suka samu. To wannan shine abin da ake nufi da cewa wajibi ne kifa'i. Domin wajibi kifa'i shine cewa wasu su samu dama, wasu su yi shi daidai da aka samu damar yi, waɗanda kuma ba su da ikon yi, kun gani a nan kenan saboda ba su da iko shi kenan ya sauka daga gare. Saboda haka ba laifi ba ne a can an yi, a can ma a yi, a can ma a yi, a raya abin ma a yi ta yin sa. Wannan al'amari ne wanda yake mustahabbi, kuma al'amari ne wanda yake ana samun lada, amma da sharaɗin kula da ainihin dukkan ƙa'idoji na shari'a da kula da dukkan ƙa'idoji na addini, bin duk abin da yake zai nuna kwarjini, zai nuna kyawu, zai nuna inganci da gaskiya ta hanya ta Ahlul Baiti, da kuma kaucewa duk wani abu wanda zai zama ya ɓata fuskar Ahlul Baiti, da kaucewa duk wani abu da zai munana siffar tafiyan nan ta Ahlul Baiti, da duk wani abu wanda zai sa a ga cewa hanyar Ahlul Baiti ba hanya ce mai kyau ba. To dole ne mutane su kauce masa, a aikata abin da zai zama ado. Kunu lana zaina wala takunu alaina shaina, ku zama ado a gare mu, kada ku zama muni a gare mu. Ta dalilin ku za ku janyo sai a nuna tafiyar Ahlul Baiti mummuna ce. Ta dalilin ainihin kyawa a ayyuka da aka yi kyawawa, sai ya janyo a ce wannan tafiya ta Ahlul Baiti hanya ce wacce take mai kyau. To wannan kenan mun ji daga cikin wannan hanyoyi da ya zamanto cewa hukuncin shi ainihin raya wannan juyayi. Sannan idan muka zo yin wannan juyayi ɗin, to ta yaya za mu raya waɗannan juyayi? Idan mun zo za mu raya wannan juyayi, ta yaya za mu raya wannan juyayi? Shi raya juyayi akwai hanyoyi daban-daban da ake raya juyayi. Wato akwai hanyoyin da tun lokacin imamai ana yin su, bayan tafiyar imamai kuma musamman a wannan lokaci daga baya akwai hanyoyi da aka gansu sun ɓullo sababbi. Amma menene ma'aunin cewa ita wannan hanyar da za mu bi domin mu raya juyayi hanya ce mai kyau? Akwai ma'auni, muna iya takure shi mu ce ma'aunin nan mu ba shi siffa guda ɗaya. In muka ba shi siffa guda ɗaya, wato ba ana nufin abu guda ɗaya ba ne, amma muka tattare abin shine duk abin da ya zamanto cewa wannan abin bai yi karo da koyarwar Allah da manzansa ba. To in dai zai nuna juyayi, zai nuna baƙin ciki, to ya halatta a yi shi Don nuna juyayi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Fi muqabil zalik kuma duk wani abu da zai nuna saɓawa koyarwar Allah da manzansa da koyarwar Ahlul Baiti, sai a zo a ce bari a bi shi a hakan, kuma wai ana nufin ana raya juyayi na Ahlul Baiti. To wannan al'amari idan an yi ba daidai ba ne, maimakon a samu lada zai zama an samu manya-manyan zunubai, ta yadda zai zama an munana fuska, an yi tashwihi sura ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wal iyadu billahi. Wannan kuma haramun ne. Don haka wajibi ne mutane su kalli duk abin da za a yi. Daga cikin abubuwan da aka gani wanda yake babu kokwanto a ciki, sunna ce ta imamai na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, kuma sunna ce ta annabawa, kuma sunna ce ta dukkan malamai na makarantar Ahlul Baiti a tsawon tarihi, sunna ce ta bayin Allah akan al'amari na Imam Husaini, shine wato kuka. Mun gani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kuka. Mun gani Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ta yi kuka. Mun ga Imamu Ali ya yi kuka. Mun ga imaman nan duk sun yi kuka, musamman akan al'amarin da ya shafi Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan kuma al'amari ya tabbata a littattafan sunna da Shi'a cewa ai manzon Allah tun yana da rai yayi kukan Imam Hussein. Kuma mun gani ba ma na Imam Hussein ba, ya yi kukan wasu ma daga cikin sahabbai kamar Hamza. Haka kuma sunnan nan ta taho ta taho ta taho har zuwa yau. Wannan ya tabbatar mana ashe cewa wannan kuka yana da wani sirri a cikinsa. Amma ko ba komai, shi wannan kuka a musulunci me matsayinsa a cikin musulunci? Ko a nan idan muka tsaya ganin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi kuka, to ya ishe mu darasi cewa ai sunna ce fi'iliya ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da ma ƙauliya, domin gurare daban-daban inda muka ga an faɗi ainihin zaluncin da za a yi wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam da kuma dalilai da suka ce a yi kuka akan Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Saboda haka a nan idan muka zo muka kalla za mu ga ai kuka menene kuka? Akwai kuka, akwai dariya. To tambayar da ake shine, wai shin ma ya ma kamata mutum ya zo ya tambaya ya ce wai shin ya halatta mutum ya kuka ko bai halatta mutum ya kuka ba? Idan abin a ba da tambaya ne, sai a ga cewa akwai wasu abubuwa da ake cewa ɗabi'a, wasu gara'is, wasu ɗabi'a ko kuma wata fitira da Allah ya halicci mutum a kanta, wadda wannan abun wani abu ne wanda yake ƙahari, gairu ikhtiyari, ba zaɓinka ba ne. Misali, mutum ya ji yunwa ba zaɓinsa ba ne ya ji yunwa ko kai ya ji yunwa. In ya ci abinci, akwai lokacin da abincin nan zai narke kuma ya saraya, zai buƙaci ya ƙara cin wani abincin. Saboda haka ka buƙaci cin abinci wani abu ne wanda yake ko ka ƙi ko ka so za ka ji yunwa. Hakanan ƙishirwa take, haka nan ajallakumullahu a ce mutum ya je ya bawali, haka nan a ce mutum ya je ya gayaɗi. Duk wannan wata halitta ce da Allah ya halicci mutum a kanta wadda sai ya je ya yi. Da haka sai suke cewa to akwai wata halittar ma da Allah ya halicci mutum a kanta, ko yana so ko baya so, idan abin ya zo, dalilin abin ya zo, to kawai zai tsinci kansa yana yi. Daga ciki akwai kuka. Idan abin kukan ya zo wa mutum, ba zai ji sanda zai kukan ba. Hakanan farin ciki, idan abin farin ciki ya zo wa mutum, ba zai ji sanda zai yi shi ba. Saboda ana nuna min lokaci ya ƙare, za mu dakata a nan, sai a tara a shiri na gaba domin jin ainihin bayanan da muke gabatarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.